Shi wajibi ne a gare mu mu tsaya mu so junanmu domin Allah, ko mu kulla amana a tsakaninmu domin Allah. Babu ha'inci, babu cin amana, babu sukar mutum ya juya baya ka soke shi ta baya, babu ka nuna mashi a fuska fuskar Annabi Musa, a zuciya fuskar Fir'auna, babu laɓa-laɓa, taro-taro, ka bi mutum ya saki jikinsa a gare ka ka cutar da shi. Ko shakka babu wannan cin amana ne. In kana yi da mutum, ka yi shi zahirinka da baɗininsa. Idan ba ka yi, ya zama to sallama ta addinin musulunci da gaisuwar musulunci kawai ta haɗa ka da shi, wanda wajibi ne ka yi mishi wannan. Amma zancen ka shiga rayuwar mutum don ka tozartar da shi ko don ka ga aibinsa ka bayyana, ko shakka babu za ka tozarta. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aibaita ɗan uwansa da wani aibi, to mutum ba zai mutu ba sai Allah madaukakin sarki ya jarrabe shi da wannan aibin. In har kana neman ɗan uwanka da musiba, to ba za ka mutu ba sai ka haɗu da wannan musiba. In kullum ka zura ido wani ya shiga bala'i, to ba za ka mutu ba sai ka shiga wannan bala'i. In kullum so kake ka ga wani a rana, wallahi ba za ka koma ga Allah ba sai ka shiga rana. Yadda ka mu'amalanci mutane, haka Allah zai mu'amalance ka. In ka so zamto mai sauƙin hali, mai kyakkyawan zuciya, mai son alkhairi ga mutane, mai ƙaunar mutane domin Allah, mai tsayawa fi sabilillahi ga al'umma, wannan zaɓin ka ne, kai ka samar wa kanka makomar rayuwarka a duniya da lahira. In ka so zama mai hassada, mai gilli, mai ƙeta, mai so ka rikka kowa, mai so ka yi wa mutane shiga shigo shigo ba zurfi, mai cutar da al'umma, kai ka gina ma kanka ramin mugunta da sharri. Shi yasa Bahaushe yake cewa in za ka gina ramin mugunta, gina shi gajere, domin kai za ka faɗa. Allah yana kula da bayinsa, ya yi shi ne mai tasarrufi. Duk makircinka da ha'incinka da hassadarka da munafuncinka da kutungwilarka da ƙetarka, wallahi baka isa ka cutar da wanda Allah ya tsallake ba. Don haka ka so alkhairi don ka ga alkhairi a gare ka, ka ga alkhairi a gidanka, ka ga alkhairi a cikin 'ya'yanka, ka ga alkhairi a sana'arka. So sharri, ka buƙaci sharri da mutane da bala'i da mutane, ka ga bala'i a rayuwarka da gidanka, ka rasa yadda za ka yi, kana cewa wayyo Allah. Allah ka kare mu.